A cikin shirin Taskar VOA na wannan makon, muhawara a game da albashi mafi karanci da ya kamata a riƙa biyan ma'aikata a Najeriya ta sake dawowa. Kuma a wannan karan ƙungiyoyin ƙwadago sun ce ba gudu ba ja da baya. Yayin da muhawarar sabon albashi mafi karanci ke wakana, wasu 'yan Najeriya a Abuja sun shaida Muryar Amurka adadin da suke gani ya kamata a riƙa biyan ma'aikata saboda halin da tattalin arzikin ƙasar yake ciki a halin yanzu. Sannan mun ziyarci wasu kasuwannin dabbobi a Kanon Najeriya don jin yadda hada-hadar ragunan layya ke tafiya, yayin da al'ummar musulmi a faɗin duniya ke shirye-shiryen babbar sallah. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Zahra Aminu Fage ce ke farin cikin kasancewa da ku a wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. Muhawara a game da albashi mafi karanci da ya kamata a riƙa biyan ma'aikata a Najeriya ta sake dawowa. Kuma a wannan karan ƙungiyoyin ƙwadago sun ƙudiri cewa ba za su ba da kai ba sai sun gani a ƙasa. A ranar Litinin 3 ga watan Yunin nan ƙungiyoyin ƙwadago suka tsunduma yajin aiki, inda suka tsayar da kusan duk wata hada-hadar a ma'aikatan gwamnati da bankuna da filayen tashin jiragen sama har ma da katse wutar lantarki a faɗin ƙasar. Hakan ya biyo bayan ƙin amincewa da tayin naira 60,000 da gwamnatin tarayya ta yi wa ƙungiyoyin ƙwadago ne a matsayin ƙarancin albashin ma'aikaci a wata. Ƙungiyoyin ƙwadago sun ce naira 30,000 da ake biya a matsayin albashi mafi ƙaranci a yanzu baya iya riƙe ma'aikaci ko kaɗan. A saboda haka suka buƙaci naira 494,000 a matsayin albashi mafi ƙaranci ga ma'aikaci. Wani abin duba a game da wannan lamari na albashin ma'aikata a Najeriya shine, a shekarar 1981 ne gwamnatin Shehu Shagari ta fara kafa dokar albashi mafi ƙaranci da za a biya ma'aikaci a ƙasar. Kuma a wannan lokaci albashi mafi ƙaranci da aka amince a biya ma'aikaci shine naira 125. A wannan lokacin naira 125 daidai take da dala Amurka 204. A yanzu da ake biyan ma'aikata naira 30,000 a matsayin albashi mafi ƙaranci, ana canza dala guda ne akan naira 1,490. Hakan na nufin dala 20 kenan a wata. Hakan na nufin albashi mafi karanci na naira 125 da ake biya a shekarar 1981 ya fi na 30,000 da ake biya yanzu auki da ninki 10. To bayan kwana guda da shiga yajin aikin na sai baba ta gani, ƙungiyoyin ƙwadago sun dakatar da shi na tsawon mako guda domin ba gwamnatin ƙasar sukunin yin gyara da tayin da ta yi na naira 60,000. Nuhu Toro shine babban sakataren ƙungiyar ƙwadago ta TUC, kuma ya shaida Muryar Amurka cewa ba janye yajin aikin suka yi ba, sararawa suka yi don duba sabon tayin da aka musu.
Na farko dai ba janye yajin aiki muka yi ba, jinkirta ta muka yi. Idan kuka jinkirta abu, kana iya ɗaukan abinka duk lokacin da kaga ya cancanta. A ƙungiyar ƙwadago ta TUC ƙarƙashin shugabancin Comrade Engineer Festus Osifo da ta NLC da Comrade Ajaero kewa jagora, mun jinkirta yajin aiki da muka shiga domin ganin abubuwan da muka samu sanadiyan wannan yajin aiki daga ɓangaren gwamnati. Na farko dai ita yajin aiki, ina so masu sauraro su fahimci cewa ana yin ta ne domin biyan buƙata. Ana yin ta ne domin tilastawa gwamnati ta yi abin da ya dace. Ba ana yin ta ba ne har illa masha Allahu. Misali, idan kana da uzuri ko kuma kana da buƙata, in ka gabatar da buƙatarka, in kana kyautata zaton an kusan cimma wannan buƙatanka, sai ka jinkirta domin a samu a idasa a tattaunawa. To wannan shine a taƙaice abin da muka yi. Abin da ya sa kuma muka yi haka domin mun sami ƙwaƙƙwaran tabbaci daga wajen shugaban ƙasa, Shugaba Tinubu, cewa ya yi alkawarin za a biya sabuwar albashi.
Kuma bayan haka ya yi alkawari 60,000 ɗin da suka baida suka ba wa ma'aikatan Najeriya, duk wani abu da za a biya yanzu zai ɗara 60,000. To alhamdulillah, muna kyautata zaton zai iya ba mu 400,000 ko 600 ko 500, amma dai ya ba mu tabbacin cewa zai ɗara abin da aka bayar 60,000. So ganin haka shine muka ba su wani wa'adi na sati guda domin a samu dama. Kasan tattaunawa irin wannan ya buƙaci lissafi, ba abu ne da kawai za ka fito ka ambaci cewa kaza za a bayar ba, sai ka dubi menene yawan ma'aikata, idan ka bayar nawa ne jimillan abin da za a ba da. Duk wayannan duk za a yi su a cikin sati guda. Tun da shugaban ƙasa ya tsoma baki, shi sa muka ɗaga ƙafa cewa to a bashi dama da mukarrabansa a tattauna a ga meye ya kamata a bawa ma'aikata, kuma da mu za a yi wannan yarjejeniyar. Daga nan zuwa sati guda in Allah ya sa mun samu mun cimma burinmu, alhamdulillah. In kuwa aka samu akasin haka, to wannan yajin aikin da muka jinkirta muna iya ɗaukan abinmu mu ci gaba.
Wasu na ganin cewar buƙatar ku ta mafi ƙarancin albashi ya kasance 470,000 da wani abu, abu ne da ba zai yiwu ba. Shin ya za ka ce?
To wannan ra'ayinka ne kuma ba daidai ba ne.
Ba ni na faɗa ba, wasu al'umma ne ke faɗa.
To ra'ayin al'ummar da suka faɗa ne kuma ba daidai ba ne. Domin idan yau ka yi la'akari da abin da 'yan majalisunmu suke ɗiba, kwanan nan aka siya musu motoci miliyoyin naira. Idan ka je jihohi misali, za ka samu gwamna yana allubazaranci, yana sama da faɗi da dukiyar jama'a, wanda inda za a yi tattali akan wannan dukiyoyin za a iya samun dukiyar da za a biya albashi mafi inganci wa ma'aikacin Najeriya. Saboda haka mu mun san suna da kuɗin da za su biya. Idan sun ce mana ba su da kuɗi, su zo su mana bayani kuma su ba mu hujjan abin da ya sa suke ganin ba za su iya biya ba. Sannan kuma ina son masu sauraro su fahimci cewa wannan ƙuduri namu, ba mu ce lalle lalle dole dole sai an ba mu abin da muke nema ba. Muna kyautata zaton abin da muke biɗa shine ma'aikaci zai iya amfani da shi mafi ƙanƙanta ya taimaka masa da shi da iyalinsa da 'ya'ya guda huɗu a wata. Saboda haka idan ko suna ganin ya yi yawa ko ya yi kaɗan, sai su zo mu zauna su mana ƙwaƙƙwaran bayani. Idan mun gamsu, alhamdulillah, in ba mu gamsu ba kuma mu musu bayanin abin da muka ga ya cancanci a baiwa ma'aikaci. Shi tattaunawa irin wannan ba ni gishiri ne ba ka manda. Daga ƙarshe sai kaga an samu maslaha, kowa ya ji daɗi, daga ɓangaren ma'aikata mun ji daɗi kuma gwamnati ma sun ji daɗi. So wannan shine abin da ya auku.
Ma'aunin hauhawar farashin kayan masarufi a Najeriya dai ya ƙaru zuwa kashi 33.69 cikin ɗari a watan Afrilu, daga kashi 33.20 cikin ɗari a watan Maris. Bisa wannan, mun tambayi wasu mazauna Abuja a Najeriya, shin nawa ne suke gani ya kamata a riƙa biyan ma'aikata a matsayin albashi mafi ƙaranci? Ga abin da suke cewa.
Gaskiya a yanzu yanda komai yayi tsadan nan, ni dai is my own, ya kamata a ce ƙarancin albashi a Najeriya ya zamanto 150, 150 kenan, 50, saboda shine daidai ƙarancin albashi, musamman ma mutumin da yake da iyali. A taƙaice dai zai iya sayan rabin buhun shinkafa, saboda yanzu buhun shinkafa yana neman wajen 40,000 ne a wanda na sani. Sannan zai iya siyan kamar indomi, musamman in yana da yara, saboda za su iya tafiya makaranta. Sannan zai iya siyan man gyaɗa. Man gyaɗa shi kaɗai zai iya siyan kamar na 15,000 a tunanina kenan. Kayan magi zai iya siyan kamar na 20 ya ajiye a cikin gidan shi. Sauran kuma kuɗin zai iya ajiyewa a matsayin transport ɗin mota.
Yanzu ana sai da buhun shinkafa, dawa, masara naira 80,000, kuma kai kana bashi naira 60,000. Naira 60,000 ɗin nan, kada ka manta fa, in ka bashi ba shinkafar kawai zai je siya ba, ya zo a dafa ta haka nan a ci. Kuma da mi zai biya kuɗin mota transport ya zo maka ofis? Gwamnati ta duba ta yi ƙoƙari, su ma al'umma ma'aikatan su duba su tausaya ma Najeriya, a ba su naira 100,000.
Gaskiya kuɗin da ya kamata gwamnati ta baiwa talakanta da yake taya ta aiki, aƙalla ya kamata ta bashi kama ni a ni ta bashi kama 350,000. Domin wannan 350,000 ɗin ba a san mata ina zai fara ba, amma ƙaranci kenan Ba don komai ba sai da yanayin rayuwar da aka jefa mutane a ciki. Mutane sun haɗa cikin wani garari na rayuwa. Ma'aikaci zai fito daga ƙauye ya shigo cikin gari ya aiki, amma kuɗin mota ɗin da zai kashe, in ka tara abin da ake biya tsakanin kuɗin mota da kuma kuɗin salaransa, to kaɗan ne a cikin albashinsa zai rage masa. So kaga zai fara da kuɗin makarantar yara, zai fara da kuɗin abincin da zai ci, zai fara da abubuwa dai ga na rayuwa masu yawan gaske wanda ba sai an tsaya an lissafa su daki-daki ba tunda ba mu da lokaci.
Na ɗaya, maganan albashin da kuke magana da cewa inda suke so a kai shi wai 100,000 ko me, waɗanda ba su aiki fa a duba ma ɓangaren su. Tunda cikin kashi 100, kashi 5 ne ke karɓar albashi a Najeriya, kashi 95 ba ma'aikata ba ne. Self employee ne, mutane ne da suke fita, idan Allah ya ba su su kai gida, idan ba su samu ba su koma a haka aje a yi manage. Na biyu kuma, wannan albashin ma idan aka mai da shi inda aka ce ai talakan Najeriya na kashi 95 za su sake shan wahala, tunda abinci yanzu local rice ya riga ya je 2,000 da wani abu mudu ɗaya. Komi ya tashi, talaka yanzu idan aka kara kuɗin nan, gwamnati bai iya biya ba, sai a je a sake daga mai. Wahala ya karu, abinci kuma ya ƙara tashi, mutane su sha wahala.
To, ni dai abin da nake ƙoƙarin ba gwamnati shawara, ba ma albashin kadai ba ne damuwan ai. Saboda yanzu inda za ka kara ma ma'aikacin gwamnati kuɗi ya kai, yanzu yana ganin an nawa ake biyan su, ya kai wajen 60,000 ko 70,000 ko kuɗin da suke ɗauka. To sai ka je ka bashi 100,000, na daidai babu kwanciyar hankali. Na biyu kuma babu abinci, abincin da ake da shi ya yi karanci. Saboda haka kuɗin da za ka bashi, in ka bashi yanzu akalla duk ma'aikatan nan duka ba cikin gari suke zama ba. Idan ka lissafa ma'aikata kashi 10, kashi 9 duk waje suke, ba su zama cikin gari. Kuma baka da ma'aikacin da zai taso misali ma daga Gwagwalada, daga Kaduna Road, daga Kubwa, ya taso daga gida ya taho cikin gari ya zo ofis nashi, zuwa da komawa bai kashe 2,500 zuwa 3,000 ba highest. Idan yanzu ka ɗauki naira dubu, misali in kai lissafi kullum kai ma'aikaci kana kashe 2,500, kana ka je ka dawo 2005, a wata nawa zai baka? In ka diba salarin ka ya tafi a wurin, to ina za ka samu kuɗin da za ka ci abinci? Ina za ka samu abin da za ka biya kuɗin makarantar yaranka?
Masu kallon mu, shirin Taskar ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kafin mu ci gaba, ga wannan. Najeriya dai tana fama da matsalar tattalin arziki mafi muni a cikin shekaru da dama, abin da ya haifar da kunci, wahala da damuwa a tsakanin 'yan ƙasar. Wasu 'yan Najeriya suna yin kira ga gwamnati da ta dawo daga rakiyar manufofin da ta bullo da su na bunƙasa tattalin arziki a cikin shekara guda da ta yi. Sai dai shugaba Tinubu ya yi biris da su, inda ya dage cewa manufofin za su kai Najeriya ga gaci. Ga rahoton Timothy Obiezu daga Abuja.
Kamar haka ne lamarin ya soma a ranar 29 ga watan Mayun shekara ta 2023, sa'ad da aka rantsar da Bola Tinubu a matsayin shugaban ƙasa na 16 a ƙasar da ta fi kowace yawan jama'a a nahiyar Afirka. A ƙarƙashin yaƙin neman zaɓensa mai taken kyautata fata, Shugaban da ake yi wa lakabi da jigon siyasar Legas ya yi alkawarin bunƙasa tattalin arziki, tsaro, samar da ayyukan yi da wadatar abinci da kuma shugabanci da zai tafi tare da kowa. To amma bayan shekara ɗaya, 'yan Najeriya da dama da suka zaɓe shi kamar ɗan kasuwa Jole Ginikanwa suna cewa sam tsarin sa bai yi ba.
Muna cikin ukuba, kamata ya yi Tinubu ya yi wani abu a kai. Akalla dai shi mutum ne ɗan adam. Shi ne ke shugabancin ƙasar nan. Bai zo don wargaza ƙasar nan ba, sai dai don kula da mu. Muna shan wahala, yara sai kuka suke yi, manya ma suna ta kuka.
Shugaba Tinubu ya fito da tsare-tsare masu cike da cece-kuce, ciki har da soke biyan tallafin man fetur da aka daɗe ana yi, tare da karya darajar naira akan kuɗaɗen sauran ƙasashen duniya jim kaɗan bayan kama aiki. Farashin kayan abinci da sufuri ya yi tashin goron zabi, lamarin da ya haifar da mummunan tsadar farashin kayayyaki na kashi 34 cikin 100 a shekara. Tinubu ya baiwa 'yan Najeriya tabbacin magance matsalar ta tashin farashin kayayyaki da kuma magance matsalolin tattalin arziki. A wannan makon shugaban ƙasar ya ba da sanarwar jigilar mutane kyauta na tsawon watanni 6 a lokacin da ya kaddamar da buɗe sabon layin zirga-zirgar jirgin ƙasa na cikin birnin Abuja a yayin bikin cikarsa shekara ɗaya akan mulki. Shugaban ya kuma sanar da kaddamar da ayyuka da dama na samar da ci gaba. To amma masu lura da al'amura na cewa gwamnatin ba ta da kirki kuma kawai tana biyan bukatun ƙasashen waje ne.
It was extremely and fundamentally flawed to stay at the swearing
Sam bai dace ba ka tsaya a lokacin bikin rantsarwa ka bayyana cewa an dakatar da biyan tallafin man fetur a daidai lokacin da ko ministoci babu, ba masu ba da shawara. Kafin bayyana wannan matakin, kamata ya yi a samu wasu mutane a wani kwamiti da za su yi nazari tare da dubar yiwuwar haka.
Yanayin tsaron Najeriya ma na ƙara taɓarɓarewa a ƙarƙashin gwamnatin Tinubu. A cewar kamfanin samar da tsaro na Beacon, adadin hare-haren 'yan ta'adda ya ƙaru zuwa kusan 8,000 a shekarar da ta shige, idan aka kwatanta da 5,500 da aka samu a shekarar da ta gabace ta. Onyekpere ya ce rashin amana da gaskiya su ne dalilan da suka sa matsalar tsaro ta ƙici ta cinyewa.
Politics is still being trumping.
Siyasa na ci gaba da haifar da tarnaƙi ga sha'anin shugabanci, musamman a ɓangaren tsaro. 'Yan bindigar nawa ka taɓa ganin an kama, an gurfanar da su a gaban kotu, aka kuma hukunta su don jama'a su gani?
Ƙungiyoyin ƙwadago a Najeriya na yin barazanar shiga yajin aiki idan har shugaban ƙasar bai janye waɗannan matakan da ya ɗauka kan tallafin mai da canjin kuɗi ba ya zuwa ƙarshen watan Mayu. Da dama a nan sun ce za su ci gaba da tunawa shugaban ƙasar alƙawuran da ya yi a lokacin yaƙin neman zaɓe domin tabbatar da tsaron ƙasa da ci gaba.
To a cikin shekara guda, gwamnatin ta shugaba Tinubu a Najeriya ta ce ta samu nasarar kashe 'yan fashin daji da sauran 'yan ta'adda kimanin 9,500. Sannan ta kama wasu kimanin 7,000 a yaƙin da take yi da matsalar tsaro. Cikin wata hira da shugaban sashen Hausa na Muryar Amurka Aliyu Mustapha Sokoto, ministan tsaron Najeriya Muhammad Badaru Abubakar ya ce sun kuma samu ƙwace makamai masu yawa daga wajen 'yan bindigar.
A cikin shekara ɗayan nan da muke magana, an a fafatawa da aka yi, an kashe su terrorists da bandits, 'yan ta'adda da barayin daji sun kusa 9,500.
Cikin shekara ɗaya.
Cikin shekara ɗaya. Bayan wannan an kama sun kusan 7,000. Sannan an kwato waɗanda aka sace kusan 4,700. A kuma wannan fafatawa mun kama bindigogi kusan 4,900. Sannan harsashai kusan 85,000 kala-kala da aka karɓa. To wannan ba ƙaramin nasara ba ce. Kuma a cikin wayancan mutanen da aka fafata aka kashe su, ina ji tun da kai daga Sokoto ka fito, kana jin Damina ya faɗi, Ali Kawaje ya faɗi, Isyaku Badere ya faɗi, kwana-kwanan nan an yi Dangote, Modi Modi ya faɗi, manya-manya manya-manyan barayi da 'yan Boko Haram Da suka faɗi ba za su ƙirgu ba, wanda a cikin wannan tsawon shekara ɗayan aka kashe su. Kuma ana ciki, kuma yanzu haka maganar da muke da haɗin kan jami'an sojoji na Niger an kama Halilu, shi ma ka san shi tunda daga wajen kuke, Kacalla Halilu. Ko bayan shi an kama Bello Mai Daji, shi ma yana Niger. Muna ƙoƙari a kawo su nan domin a hukunta su. So wayannan mutanen da na lissafa ma, da nake gaya ma, ba wanda ba shi da ɗaruruwan sojojin ƙasa masu babura, masu bin shi da makamai sun kwanta dama.
To me ƙalubalen da kuka fuskanta wajen kafin ku samu wannan nasara, wajen neman wannan nasarorin?
Babban matsala shine na jama'a su ba da haɗin kai, su rinƙa ba mu labari ingantacce. Don za ka ji an zo an shiga gari, an yi ta'addanci, an gudu. Daga ina suka fito har suka zo ba a sami cikakken bayanin mutane ba. To amma yanzu mutane suna ba mu ingantattun labarai, saboda duk waɗannan da na gaya ma an kashe ɗin, ina labari ne da muke samu daga wajen mutane masu kishi. Suke gaya mana wane zai je wuri kaza ko yana kaza a kwanta. Wani kuma faɗan cikin gida ne yake kashe su, tsakaninsu sun kama faɗa.
To yayin da al'ummar musulmi a faɗin duniya ke ci gaba da shirye-shiryen babbar sallah, Baraka Bashir ta ziyarci wasu kasuwannin dabbobi a Kano don jin yadda hada-hadar ragunan layya ke tafiya.
A kowace shekara a daidai wannan lokaci, kasuwannin dabbobi musamman na raguna suna cika da hada-hada a ƙasar Hausa yayin da musulmai ke shirin gudanar da sallar layya, wato babbar sallah. A bana 'yan kasuwa da ma masu saye na kokawa da yadda farashin dabbobi ya yi tashin gwauron zabi saɓanin yadda aka sayar da su a bara. A kasuwannin dabbobi na Laraba da kuma Unguwa Uku a birnin Kano, wasu daga cikin 'yan kasuwa sun alakanta tsadar dabbobi da cire tallafin fetur da ya haifar da tsadarsa da tashin dala.
An samu tun daga kan kowane abinci na al'umma har zuwa na dabbas. Saboda abin da ake saya a bara wani ₦200 ko na 250 na dabbar, bana ya kai ₦500. Saboda haka kuma mutanen waɗanda a bara suke kiwon, wanda zaki samu wani ka samu guda 20 a hannunsa, wani 10, wani sama. To wani zaki tarar cewar bai fi guda biyar ba a hannunsa ko guda uku, saboda yanayi na rayuwa na wahalhalu na al'umma da ake ciki.
To saniya yanzu gaskiya akwai ta 800, miliyan 1 har da miliyan 2. Kuma ana samun na 500,000, 350, 400.
In aka kwatanta da bara fa?
A gaskiya yanzu ta fi bara tsada. Saboda haka babu ma mutan kwatanci tsakaninmu da bara da yanzu. Yanzu darajar saniya ta yi daraja fiye da na ke zato. Yauwa, yanzu akwai sa ga su nan, ga su ga na 900 tara zuwa miliyan 1, 750 zuwa 600.
Saboda yanzu abu ragon da muke saya kama 150 bara, gaskiya bana ya koma 200. Wanda muke saya 100 shine 150, saboda an samu canjin rayuwa, canjin yanayi.
A ɓangaren masu saya domin layya, su ma sun koka ga yadda suka tarar da farashin dabbobi saɓanin abin da suka tsara saya.
Amma dai gaskiya this year gaskiya abin ya canja, ba kamar yadda aka sani ba a da. Abin da kake siyan shi 150, yanzu ana nema a ce maka 300 ko 250. To gaskiya canjin dai gaskiya ya canja sosai. Dan yanzu gaskiya abin da yake faruwa ma, abin da ka zo da shi sai dai ka koma ko kuma ka sai ƙasa da haka.
Saboda mu ma a tunanin mutane da suke zuwa na zuwa kaga dabbobin da yawa mun zo mu ma mun kasa siya saboda yanayin da rayuwa take. Sannan da yawa dai mutane suna zuwa, in kana tsammanin cinikin zai yi, sai ga an ɗauko, an ɗauko, sai ga ba zai yi ba, saboda su ma tsada suka siyo masu dabbobin nasu. An samu, amma ba yanda ake so ba. Guda uku na zo in siya, amma da ke na samu guda ɗaya na siya saboda na zaune ya siye shi.
Amma na zo na samu farashin gaskiya da dama. Dan na samu na 100,000, 120, 90,000, 75, kuma na gaskiya ba laifi. Daidai yanayin da ake ciki, amma dai dabbar ba laifi, ga kuma an tara ta. Ko ba haka ba ne? Da yanda ake faɗanta ba haka take ba gaskiya, a da ɗan dama.
Masana tattalin arziki dai sun alakanta tashin farashin dabbobi da cire tallafin fetur da hauhawan farashin dala wanda ya haifar da karyewar darajar naira, matsin rayuwa da tsadar kayayyaki. Baraka Bashir, taskar VOA daga Kano a Najeriya.
Yanzu kuma sai zaɓen shugaban ƙasa a nan Amurka.
'Yan takarar shugabancin Amurka Joe Biden da Donald Trump suna ci gaba da yaƙin neman ƙuri'un baƙar fata a zaɓen da ke tafe. Babban editan Muryar Amurka Scott Stearns ya duba yadda 'yan takarar ke zawarcin ƙuri'un Amurkawa 'yan asalin Afirka.
Donald Trump ya shaidawa masu kada kuri'a a birnin New York cewa dukkanin Amurkawa ne za su amfana idan aka zaɓe shi.
It doesn't matter whether you're
Babu abin da ya shafe ni da launin fatar ku, walau kai baƙar fata ne ko farar fata, ko ma wani irin launin fata ne kai. Dukkaninmu Amurkawa ne, za kuma mu haɗa kai a matsayinmu na Amurkawa.
Joe Biden ya shaidawa shugabannin kare haƙƙoƙin jama'a a Michigan cewa dukkanin Amurkawa suna da wakilci a gwamnatinsa.
A gwamnatinmu akwai Amurkawa baƙaƙen fata da yawa, akwai mata, akwai masu wakiltar 'yan tsiraru fiye da kowace gwamnati a tarihi. Shi ya sa muke yin abin da ya dace.
Trump da Biden duka suna fafutukar neman goyon bayan masu kada kuri'a baƙaƙen fata a zaɓen da ke tafe, kuma hakan na iya haifar da bambanci tsakanin jihohin da za su iya kawo sauyi a zaɓen. Bayanan binciken Pew sun nuna cewa manyan batutuwan zaɓen da suka shafi Amurkawa baƙaƙen fata a 2024 su ne inganta ilimi da ƙarfafa tattalin arziki. Trump ya ce zai magance duka matsalolin biyu.
We're going to bring
Za mu dawo da cin nasara a makarantunmu, za mu dawo da ci gaba ga kowace unguwa a kowace gunduma ta birni mafi girma a ƙasarmu.
Yaƙin neman zaɓen Biden yana ƙoƙarin jan hankalin baƙaƙen fata Amurkawa masu kaɗa kuri'a ta hanyar wani saƙon talla a game da Trump a New York.
Of course I hate these people.
A cikin saƙon tallan, ya nuna Trump yana cewa haƙiƙa na tsani waɗannan mutanen. Mai ba da labari a cikin tallan ya ce, Donald Trump baya mutunta baƙaƙen fata kuma ba sabon abu ba ne. An taɓa kai ƙarar shi a kotu saboda ya ƙi baiwa iyalan baƙaƙen fata hayar gidajensa, kuma ya yi kira da a kashe wasu matasa su biyar baƙaƙen fata da ba su aikata laifi ba. Biden ya ce Trump ɗan takara ne mai son ɗaukar fansa, wanda idan aka zaɓe shi zai cutar da 'yan tsiraru.
Trump ba ya tsaya takara ba ne don jagorancin Amurka, ya tsaya takara ne don ya ɗauki fansa da ramuwar gayya. Wannan ba yadda za a jagoranci ƙasar Amurka ba ne. Ba za ku iya gina makomarku ba akan ɗaukar fansa. Shi ya sa nake yin takara domin in jagoranci Amurka domin ciyar da ita gaba.
Al'amuran shige da fice su ne jigo a yaƙin neman zaɓen Trump, wanda yake ƙoƙarin gamsar da masu kaɗa kuri'a marasa rinjaye a kudancin Bronx.
African Americans are getting
Ana ta kashe Amurkawa baƙaƙen fata, ana ta kashe Amurkawa 'yan asalin Hispaniya, kuma waɗannan miliyoyin mutane da ke kwarara cikin ƙasarmu suna da mummunan tasiri kan al'ummarmu ta baƙar fata da al'ummarmu ta Hispaniya, waɗanda ke ta rasa ayyukansu, suke rasa gidajensu, kai suna ma rasa duk wani abin da akan rasa shi.
Biden ya faɗawa masu jefa kuri'a baƙaƙen fata cewa yana buƙatar su domin kayar da Trump a zaɓen da ke tafe.
Ku ne dalilin da ya sa Donald Trump ya zama tsohon shugaban ƙasa wanda ya sha ƙaye, kuma ku ne dalilin da zai sa Donald Trump ya sake faɗuwa zaɓen.
Shekaru 4 da suka gabata masu kada kuri'a baƙaƙen fata sun zaɓi Biden a kan Trump da kashi 92 cikin ɗari. Ya zuwa watan da ya gabata, bayanan binciken Pew ya ce hakan ya ragu zuwa kashi 77 na masu kada kuri'a baƙaƙen fata waɗanda za su kada kuri'a ko kuma sun karkata zuwa ga Biden idan aka kwatanta da kashi 18 zuwa ga Trump.
To masu kallon mu, a nan kuma muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan mako, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a cikin talabijin ɗinku. Muna godiya gare ku masu kallon mu da ma dukkanin waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri har ya zo gare ku. Zahra Aminu Fage ce daga nan birnin Washington DC nake cewa mu kasance lafiya.